Matashin malamin nan na ɗariƙar Tijjaniya, Alshek Nasir Sheikh Ado Musa, ya mayar da mummunan raddi ga waɗanda suke taɓa janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama daga ɓangaren Izala, inda ake zargin malamin nan na Izala Sheikh Lawan Triumph da yin maganganu waɗanda ake gani su al'adab ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda ya mayar da hankali ga wani malami a Kano wanda yake goyon bayan wannan kalamai na Lawan Triumph. Sai dai kamar yadda suka saba misali da Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda masoyan Annabi suke ganin misalin bai yi daidai ba, shi ma Alshek Nasir Sheikh Ado Musa ya yi musu wannan misalin ta salon yadda za su fahimci cewa tabbas wannan misali da Lawan Triumph ya kafa bai yi shi akan ilimi ba, inda Sheikh Nasir Sheikh Ado Musa shi ma ya kafa misali da nasu malaman domin dai su gane cewa ba a kafa irin waɗannan misalin da babba.
A gargajiyar Bahaushe, kalmar mutuwa ta ne masa nauyin ya faɗe ta ga manyan mutane.
Afwan.
Ba zai ce annabi ya mutu ba, sai dai ce annabi ya faku. To amma a Larabci, da ka ce ya mutu, da ka ce ya yi wafati, da ka ce ya halaka, duk ɗaya ne. Ana iya cewa annabi ya halaka, ana nufin ya mutu. Ana nufin
Kun ga fuskar shi ne, ba ni bane. Kun ga shiru ne ko? Ba ni bane. Fuskar shi ce. Kun ji abin da ya faɗa? Wa billahi allazi la ilaha illa huwa. Dan yanzu da ba an ce sunan shi Lawan Tramol ba? Bakin cikin ba mu san sunan uban shi ba. Da mun kama sunan uban shi mu ce ubanka ya halaka. Kuma sai sun ji zafi. Amma yanzu barin faɗa, barin buga misali da mutum 10 yanda ya karantar ila kan annabi ne, kuma shi Rijiyar Lemo ya ce suna tare da shi. Shi ka wai mai sunan baba Rijiyar Lemo ne ka? Eh? Umar ko? Yanzu dan Allah Malam Sani, jiya fitowa kai kace duk abin da ya faɗa kuna kai. Yanzu sai na ce baban Malam Sani Umaru ya halaka. Dan girman Allah, wannan abin girmamawa ne? Ko in ce yanzu Idrisu Abdulaziz na Bauchi ya halaka. A wajen su wannan za su ji daɗi? Ko in ce Ja'faru ya mutu, za su ji daɗi? Albani ya mutu ya halaka, za su ji daɗi? Ibn Taymiyyah ya halaka, za su ji daɗi? Albani Bature ya halaka, za su ji daɗi? Bumbas ya halaka, za su ji daɗi? Ibn Abdul Wahhab ya halaka, za su ji daɗi? A sun yadda. Daga yau abu da kuna rubutawa yanda tunda sun ce akai suke. Daga Sani Rijiyar Lemo ya magana, da ce Sani Rijiyar Lemo ka halaka, babanka ya halaka, mamanka ta halaka. Shikenan. Don ya ce akai yake. Kun ji kalman wannan abin da yake karantar da su, wai wannan shine tauhidi. Karar fara yana cewa wai a al'adan Bahaushe yana jin nauyin ya ce wa manzon Allah ya mutu. To shi yanzu ya zo ne ya ɗauke wannan nauyin. Kai, wannan kana ka tari teku da yasa. Ya saba in yi raini wa ma'aiki sai ce al'adar Larabawa ne. Lokacin da ya zo ya magana kwarkwata da aka matsa shi, abin da ya ce sai ya ce wai ai al'adar Larabawa ne, a zamanin su ana kwarkwata, a zamanin al'adar Laraba ne. Yanzu kaga Abubakar ya da mene kenan? Kwarkwata. In dai za a dubi shugaba alaihi salatu wassalamu a ce wai al'ada ya kai ga har shugaba ya zo. Yanzu in an ce maka al'adan kowane irin ciwo ne, kazanta na gari ya zo a ce kyankyaso su yawa a gari, har a ce maka abila akwai, ai duk Najeriya akwai, duk Najeriya a ce maka ai ɗakin shugaban ƙasa ta ko ta ina kuɗin cizo ne, sai da annoban kuɗin cizo ya faɗa Najeriya. A dai rasa samun maganin da za a kashe kuɗin cizo a ɗakin shugaban ƙasa, to mu kan mun mutu mun banu. Dan Central Bank ba ta da kuɗin da za ta saya wa shugaban ƙasa magani, to mu kan mun mutu mun banu. Amma ana maganan at-tahirul madhuri Annabi Muhammadu, wanda Allah yake ce masa ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fatahhir. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tsafta nassi ne, kamar yadda ce ka tashi kai sallah haka zai tsafta.